Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barka da sake dawowa a cikin wannan shafinmu mai albarka mai suna My eGrassroot. Shafi ne wanda yake koyar da haruffa na yaren Larabci, kama daga huruful hija'iyya har zuwa yadda ake rubuta su, furta su, da kuma ɗaiɗaikun kalmomi a cikin yaren Larabci da ma'anoninsu. Wannan shafi, kamar yadda muka sha faɗa, zai taimaka ma mutum idan bai samu ya koyi yadda ake rubutu da karatu a cikin haruffan yaren Larabci ba. Wannan shafi zai taimaka masa tunda muna fara shi ne ko mun fara shi ne tun daga asalin tushe, ma'ana huruful hija'iyya ko kuma haruffan shi yaren Larabci. Abin da ya kama tun daga alifun zuwa ya'un, yadda ake furta su, yadda ake rubuta su, yadda ake bambance kowanne daga ɗan uwansa. Sannan kamar yadda muka sha faɗa, idan wannan shine farkon zuwanka wannan shafi, taimaka ka mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka yi liking. Wannan zai taimaka maka, zai taimaka mana, zai taimaka maka ta wajen a sanar da kai duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, ka bi mu yadda ya dace. Zai taimaka mana mu fahimci abin da muke yi, mutane suna jin daɗinsa, mu ci gaba da abin da muke yi kenan. Sannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske matuƙa. Sannan kuma ka yi amfani da comment section idan akwai abin da baka gane ba ko kuma kuskure ne muka yi kake so ka gyara mana, to ƙofa a buɗe take. Ko kuma akwai abin da baka gane ba ne ba, ko kuma shawara ce kake so ka ba mu, to insha Allah za ka yi amfani da comment section. Muna maraba da wannan. Sannan ba mu gushe ba a cikin darasi na farko, a darsul awwal, inda muka fara tun daga harafi na alifun, muka tsaya a darasinmu na baya, muka tsaya a badun, idan ba mu manta ba, idan mai karatu yana bin mu yadda ya dace. Yau kuma za mu ɗaura wasu haruffa guda biyu masu kama ɗaya su ma, sai dai bambanci na ɗigo, yadda ake furta su da kuma ake bambance su. Masha Allah, to mu je zuwa. To yau harafinmu na farko shine ɓa'un, ɓa'un, ɓa'un. Sai mai biye masa kuma za'un, za'un, za'un. Wannan shine ɓa'un kamar yadda yake a rubuce, gashi nan D ne mai lanƙwasa ɗa, sai dai kuma ba asalin ɗa ba, akwai ɗigo da muka yi don mu bambance shi da asalin D mai lanƙwasa ɗin kenan. Wannan D ne mai lanƙwasa kuma a ɗan kumbure yake, ana amfani da shi wajen bambanta asalin wancan D mai lanƙwasa, ma'ana ɗa. Maimakon mu ce ɗa'un, sai mu ce ɓa, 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 sai ga A, sai ga alama ta madda, ma'ana ɓa, sai kuma UN, ma'ana un. Wannan shine ɓa'un. Wannan shine ɓa'un. Wannan shine ɓa'un. Wannan kuma shine za'un. Wannan shine za'un kamar yadda ake gani a rubuce, shi ma ga Z A, sai alama ta madda, za, sai UN, ma'ana un. Shi ma Z ɗin ba asalin Z ba ne, shi ya sa muka masa ɗigo don mu bambanta shi da asalin Z. Saboda wannan yana da ɗan kumburi, sai mu ce za. Sannan kuma abu na gaba a wannan harafi ɗin yana da bambanci. Akwai harafi da muka yi a baya, ma'ana zalun, to kaman sa yake farkon furucin harafinsa kenan, kaman sa yake, sai dai wannan a kumbure yake. Wancan za, wannan kuma za, za. Shi ya sa muka yi wannan ɗigo ɗin don ya bambanta su. Wannan shine za'un, za'un, za'un. To masha Allah, yanzu in muka nuna sai mai karatu ya karanta. To masha Allah, wannan shine ɓa'un idan kuka lura bai da ɗigo. Wannan kuma shine za'un, yana da ɗigo. To waɗannan su ne haruffanmu guda biyu da yau za mu Tsaya a kai insha Allah. Masha Allah, wannan shine inda za mu tsaya a darasinmu na yau insha Allah, sai kuma idan darasinmu na gaba in muka zo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Sai dai har kullum muna ƙara tunatarwa, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya subscribing, ya danna alamar ƙararrawa, ya liking. Wannan zai taimaka a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi, ya bi mu yadda ya dace. Sannan kamar yadda muka sha faɗa, shi huruful hija'iyya yana buƙatan kana yi, kana iya bambantawa, kana practicing, ma'ana kana gwadawa, kana bi ta su, kana bibiya. Wannan zai taimaka ya sa su zauna a ƙwaƙwalwanka, ka iya riƙe su, ka iya tuna su. Sannan zai ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi, ma'ana mutane suna jin daɗin abin da muke yi kenan. Sannan akwai comment section, mutum zai yi amfani da wannan wajen ba mu shawara ko gyara da yake so ya mana akan wani kuskure da ya gani muka yi, ko kuma wani abun da bai gane ba zai iya tambaya a wannan, insha Allah za mu waiwayi wannan. Sannan kaman har kullum muna daɗa tunatar da mutane wannan darasi da muke yi asalin shine tushen abin da ya shafi yaren Larabci, kama daga yadda ake furta haruffansa, yadda ake rubuta su da kuma ɗaiɗaikun kalmomin Larabci da ma'anansu, zai taimaka matuƙa. Masha Allah, to nan shine inda za mu tsaya insha Allah, sai kuma idan Allah ya kai ranmu zuwa wani darasi da za mu shigo da shi, inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Masha Allah, idan akwai tambaya har kullum muna ƙara daɗa tunatarwa a yi amfani da comment section. Kada a manta a yi liking, a yi subscribing, a danna alamar ƙararrawa, saboda ta wannan ne za a sanar da kai duk lokacin da aka ɗaura sabon shiri, ka samu ka bi wannan darasi ɗin, kada a barka a baya. Masha Allah. Wassalam.